Magana kasa mata guda gare shi wallahi ranka yi. Mu tsoron da muke ji ta mutu wallahi dinga yi mana kuka. Wallahi guda gare. Eh? Ya kai alƙali? Ba wata takara, ni huɗu gare ni wallahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil sayyidina wa habibina wa nabiyina wa qudwatina Muhammad bin Abdullah salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, ɗan uwa, bayan haka huɗubar mu ta yau cikamaki ne ga huɗubar da muka gabatar a makon da ta shuɗe. Babu shakka Allah maɗaukin sarki ya mana wasici da mu ji tsoron shi fai da ɓoye, sa'annan mu nisanci munanan ɗabi'u da halaye waɗanda ba su da kyau. ‘Yan uwa masu albarka, ainihin yanke tauye mudu da muka yi bayani shine mudu da ake awu da shi, ma'auni ko sikeli, ko kuma duk wani abu da ake auna wasu abubuwa da shi, kamar auna yadi, kamar auna ƙasa, kamar auna mai da dai makamantansu, wanda shike mun ji irin narko da azaba da Allah ya tanadar ga wanda yake ainihin aikata wannan munanan ayyuka. Saboda haka Allah maɗaukin sarki ya ce, "Wailul lil mutaffifin, allazina idza iktalu ala nasi yastawfun, wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun, ala yadhunnu ulaika annahum mab'usun." Saboda haka daga cikin tauye mudu na wancan karan da muka yi magana shine akwai mutum ya tafi kamfani ya shirya da kamfanin, sawa'un kamfanin na ƙere-ƙere, musamman kaman waya da ake yi, an yi waya mai kyau mai tsari, amma sai mutum ya je ya ce a tauye, a rage wani quality daga cikin, a rage waɗansu abubuwa da ke cikin abin da ke cikin wayan. Hakanan kuma duk abin da za a je a sayo shi da ƙasar waje ko a sayo shi a kamfani, mutum ya je ya yi ƙoƙari a rage wannan abin, to wannan yana cikin tauye mudu. To yau ba tauye mudu ne na awu ko kuma na sikeli ba, a'a, yau tauye mudu ne na cin mutunci na ɗan adam da cin zarafinsa da masa zumɗe da yafice da ƙibce da tozarta shi da izgilanci gare shi. Wannan kuma sharrinsa bai gajiya akan sharrin wanda muka faɗa na baya ba. Babu shakka, ‘yan uwa masu albarka, cin mutuncin musulmi haramun ne ta kowace irin siga, ta kowace irin hanya, ta kowace irin dabara aka yi. Haramun ne, Allah ya haramta shi kaɗan, inda Allah yake cewa, "Ya ayyuhal ladzina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum, wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna, wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab, bi'sa lismul fusuq ba'da al iman, wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun." Ya dan uwa mai albarka, ka yadda a siffanta kana daga cikin azzalumai? Allah ya ce, ya ku wanda kuka yi imani, kada sashin ku waɗansu su dinga izgilanci wa sashi. Wataƙila wanda ake wa izgilancin a wajen Allah ya fi mai yin izgilancin daraja, ya fi mai yin izgilancin ɗaukaka. Sai aka keɓanta mata da yake da mafi yawa mata su aka san su da irin wannan. Kada wata mace ta wa wata mace izgilanci, wataƙila domin lamarin ba a fuska yake ba, ba a riga ba ne, ba a ado ko ƙawa ba ne, a'a, a zuciya ne. Wataƙila wadda ake wa izgilancin ta fi daraja da ɗaukaka a wajen Allah. Ɗan uwa masu albarka, Duk mutumin da bai tuba daga irin waɗannan abubuwa ba, to babu shakka yana cikin azzalumai. Kada ka wa mutum izgilanci saboda ganin cewa shi fakiri ne, ko kuma ka masa izgilanci saboda ganin cewa yana tare da wani rashin lafiya da Allah ya ɗora mishi. Kai ko da wani zunubi yake yi, wani laifi yake yi, kada da sunan izgilanci ka masa, sai dai in zaka mishi nasiha ya bar wannan abun. Amma in izgilanci ne, to muna tsoron kada kafin ka mutu Allah ya jarrabe ka da wannan. Shi sa Allah ya ce wailul likulli humazatin lumaza. Babu shakka azaba da bune ta tabbata. Wannan gargaɗi ne da Allah ya yi, azaba mai tsanani ga wanda suke wa mutane ya fice da ƙibce da kowane irin nau'in abu. Saboda haka izgilanci na fatar baki illarsa tana da yawa. Yana wa mutum, yana cutar da mutum a zuciyarsa ta yadda gara ka ɗauki hannu ka buge shi, domin dukan shi da hannu zai iya wucewa, amma wannan abin da ka ɓata shi da shi da bakinka to ba zai wuce ba. Tabansa baya wucewa a cikin zuciyar mutum. Shi sa Allah ya hana wannan. Daga ciki yanzu akwai social media, kawai za a ɗauki mutum a sa a masa sharri ko a faɗi wata magana a fara yayatawa, wannan ya tura wannan, wannan ya tura wannan, wannan ya yi comment, wannan ya yi comment, wannan ya faɗi abin albarkacin bakinsa. Wallahi duka irin waɗannan ƙananan abubuwan su za su kai ga mafiya yawan mutane wutar jahannama. Allah ya kiyashe mu. Saboda haka babu shakka hadisai da dama sun yi magana akan irin wannan, musulmi ya kuɓuta. Almuslimu man salima almuslimuna min yadihi wa lisanihi. Musulmi shine wanda musulmai suka kuɓuta daga hannunsa, ba zai ɗauki hannunsa ya cutar da su ba, ba zai doke su ba, ba zai ƙwace musu kaya ba, ba zai komai ba, sannan ba zai buɗi bakin shi ya ɓace su ba, ba zai musu ƙazafi ba, ba zai musu ƙarya ba, ba zai yi shaidan zur a kansu ba, ba zai yi wani abin da zai cuce su ba. Wannan yana da muhimmanci. Izgilancin nan yana da yawa ta hanyoyi daban-daban. Har Allah maɗaukin sarki wani lokaci ɗan adam yakan masa izgilanci ta hanyar manzansa ko ta hanyar wasu bayinsa nagari ko ta hanyar wani wanda ya riƙe addini, kamar yadda Allah yake cewa wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. In sun haɗu da wani suka imani sai su ce min imani. In sun haɗu da shaiɗanunsu kafirai ƴan uwansu sai ce ai izgilanci muke musu. Kun ga izgilanci har ya kai ga harkar addini, ya kai ga harkar wato Allah maɗaukin sarki ana masa izgilanci. Saboda haka siffa ce ta munafukai. Daga cikin izgilanci shine mutum ya ɓangare, wato ya kauce wa sunnar Allah maɗaukin sarki, ya ƙi bin umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ya izgilanci da wani abu daga cikin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ko ga wani mutum da ya riƙe wani ɓangare na addini. Kamar mutum yana da gemu, sai ka je mutum ya wani yana ce ma wannan mai suman fa ka duba suma ai aka take. To izgilanci ne ka ce wa gemu suma. Saboda haka ko ka ce wannan gemun nashi kamar na bunsuru, kaga wannan izgilanci ba shi kake wa ba, wanda ya ce a kafa gemun shi kake wa. Haka nan duk wani siffa da za a ce Allah ne ya ce a yi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi, ka kalli wannan siffan ka ɓata ta, to wannan izgilanci ne, haramun ne mutum ya yi. Allah yana cewa wala in sa'altahum, wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudu wa nal'abu qul abillahi wa ayatihi wa rusulihi kuntum tastahzi'un la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Subhanallah. Idan mutum ya ɗauki ya san wani abu daga cikin ayoyin Allah ko sunnar ma'aiki, hadisan manzan Allah sama, sai ya ɗauka ya dinga izgilanci da shi, ko ya ɗauki ayar Qur'ani yana izgilanci da ita. Idan ka tambaye sai ce ai wasa muke yi, wasa muke yi. Sai Allah ya ce shin da ayoyin Allah da manzansa ko kasance kuna yin izgilanci? Allah bai kira shi wasa ba, izgilanci ya kira shi, ya ce to kun kafirta bayan kun yi imani. Saboda ka ƴan uwa masu albarka, idan ka ga abu Sunna ce ko ayar Qur'ani ko wani abu na shari'a, kaga kai baka iya yin shi, to ja bakinka kai shiru, kada kai ƙoƙari ka ɓata wannan abin. Sa'an nan kuma mutum in yayi isgilanci da addinin nan, Allah ya ce ya kafirta, ya bar addinin Allah. Saboda haka mu kiyaye, kada zahirin mutum ya ruɗe ka, kada kuma yanayin da mutum yake ciki ya ruɗe ka, kaga cewa kaman ba mutum ba ne. Allah maɗaukin sarki baya kallon fuskanku, kamar yadda manzon Allah ya ce, inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah baya kallon fuskarku, sannan baya kallon dukiyarku. Abin da yake kallo, baya kallon jikinku, abin da yake kallo shine zukatanku da kuma ayyukan da kuke gabatarwa. So da yawa zaka ga mutum rubba ash'asa madfu'un bil abwab law aqsama ala Allah la abarrahu. So da dama zaka ga mutum walake walake, idan ya zo shiga taro sai a bangaje shi a ce ba zai shiga ba. Amma wallahi da zai ce Allah wallahi sai ka mana ruwa yanzu nan, kafin ya rufe bakin shi ruwan ya sauko, domin Allah ba zai bar shi yayi kari a cikin rantsuwarsa ba. ‘Yan uwa, mu kame bakinmu. Tauye mudu bai takaita akan masu awo ba, tauye mudu bai takaita akan masu ɗinki ba, masu sai da yaduka ba, masu auna ƙasa ba. Tauye mudu ya kai ga wanda yake da fatar bakinka za ka iya cutar da mutum, da idanka za ka iya cutar da mutum, da gaba ta hannunka za ka iya wata magana ka nuna mutum, ku yi magana da wani wanda shi ya fahimta, kai ma ka fahimta, amma shi wanda ake yi bai san ana yi ba. Wannan yana tauye mutane azaba, yana tauye mutane ladansu, yana kuma kawo musu azaba. Allah ya kare mu. Daga ƙarshe muna addu'a ta musamman ga waɗansu manyan malamanmu da Allah maɗaukin sarki ya jarrabe su da rashin lafiya. Akwai Malam Awwal, wanda kun lura makonni da dama bai zuwa sallar Juma'a, a nan yake zama akan kujera shi ma. Malam Awwal, babban liman na masallacin Abba 33, Allah ba shi lafiya. Akwai Malam Isa Yunus, tun cikin azumi, tun kafin azumi ya fara har yanzu yana nan a kwance, kuma ko magana baya iya yi, shi ma muna fata Allah ya ba shi lafiya. Akwai Malam Murtala Shanono, bayan rashin lafiyan kuma ya je ya sake yin hatsari, shi ma muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ba shi lafiya. Akwai Malam Abubakar Salu, yana nan ma unconscious, suna jin ba ma iya shaida mutane, to muna fata Allah ya ba shi lafiya. Akwai mutane da dama, akwai Malam Sa'idu Abubakar, akwai kuma gashi Alaramma namu, in kun lura ya fi wajen wata 8 ko sallar Juma'a bai taɓa tsaya ya yi mana a nan ba, kullum ba shi da lafiya, ko kamsa salawat ɗin ma baya iya yi, so muna fata Allah ya ba shi lafiya. Malam Umar Hassan ya daɗe a kwance, yana nan yana fama da sawaye. Akwai su da dama, Allah ya jarrabu malaman da na nan da na wasu wurare. Sannan akwai waɗanda ba mu sani ba, suna nan suna fama da cututtuka kala-kala, Allah ya san su, Allah maɗaukin sarki ya ba su lafiya. Akwai ƙungiyoyi da suke fama da rikici na abubuwa na tattalin arziki da shauransu, wanda suna wa musulunci aiki, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya taimake su. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya yafe mana kurakuranmu, ya gafarta mana zunubanmu. Allah maɗaukin sarki ya taimaka ma wannan jiha tamu, ya kawar da dukkan fitintunu da rigingimu da suke ciki. Sannan muna addu'a ta musamman, muna jinjintawa a Malam Tukur Mamu saboda ƙoƙari da ya dinga yi wajen ceto al'ummarmu waɗanda aka yi garkuwa da su a jirgin ƙasa na daga Abuja zuwa Kaduna, wanda da yawa mutane da yawa sun fito ta albarkacin ƙoƙari da ya yi. Muna fata Allah ya ƙara kare shi, Allah maɗaukin sarki ya kuma saka masa da alkhairi, Allah ya sa shauran da suka rage su ma Allah ya kubuto mana da su. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya gafarta iyayenmu, ya gafarta malumanmu, ya gafarta wa dukkan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya malalo mana arziki, ya kawo mana damuna mai albarka, ya kawo mana shukan da aka yi Allah ya sa ta yi amfani, gonakinmu da shauransu da wajejen noma da wajejen kiwo. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya kawo mana, ya dawo mana da kwanciyar hankali da muke ciki. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، سنتحدث اليوم عن تطفيف في الإرد، وقد تحدثنا عن تطفيف في المكيال والميزان وذكرنا أمثلة بما فيه كفاية. وهذا التطفيف ليس أقل شرا من الأول، وهو مرض أضال وشر وبال عن داء يفرق القلوب ويذكي النار الفتن. إنه داء السخرية والاستهزاء، مرض خطير. عباد الله، إن الله حرم السخرية والاستهانة بعباده تحريما قطعيا، فقال عز من قائل: يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. عباد الله، حيث وصف الله من لم يتب من السخرية ولمز الناس بأنه ظالم، فهل يرضيك أيها الساخر أو الناشز للسخرية أن تتصف بأنك ظالم؟ قال ابن جرير في تفسيره: إن الله أم بنهيه المؤمنين أن يسخر بعضهم من بعض بجميع معاني السخرية، فلا يحل للمؤمن أن يسخر من مؤمن، لا لفقره ولا لذنب ارتكبه ولا لغير ذلك. وقال سبحانه وتعالى: ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده. وويل كلمة وعيد وبال وشدة العذاب للذي يهمز الناس بفعله ويلمزهم بقوله. قال سبحانه وتعالى: أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين. نعم، عباد الله، إن مفهوم السخرية هي الاحتقار والاستهانة بالناس وذكر عيوب والنقائص على وجه يضحك منه بالقول أو الفعل أو الإشارة أو دون ذلك. عباد الله، أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى نبينا محمد صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، الاستهزاء صفة من صفات المنافقين، فالمنافقون هم أكثر الناس سخرية بالرسل وأتباع الرسل وبما جاء به الرسل عليهم الصلاة والسلام. قال سبحانه وتعالى في وصفهم: وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. ومن صور الاستهزاء والسخرية الاستهزاء بالله، يستهزئ المرء بخالقه ومولاه بالكفر به والتمرد على دينه والتجرؤ على كتابه، وسواء الاستهزاء بكلامه أو بدينه أو بنبيه أو بأحكامه أو برسله أو بالمؤمنين. قال سبحانه وتعالى: ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب، قل أبالله وآياته ورسله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. ومنها الاستهزاء بعباده، سواء من جهة تمسك بعدهم بالدين أو الاستهزاء بخلقه أو خلقه.
مما يرون فيه من عيوب أو سبب أو ارتكاب معاني أو ارتكابه الذنب. عباد الله، إن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر عظيم فبدأ بنفسه فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد المجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة الأكرمين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واحم حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم وفق جميع ولاة المسلمين بالحق وبعمل بكتابك واتباع شرعك وتحكيم سنة نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نعوذ بك من قلب لا يخشع، ومن عين لا تدمع، ومن دعوة لا تسمع. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، ونسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك، ونسألك قلبا سليما ولسانا صادقا، ونسألك من خير ما تعلم، ونعوذ بك من شر ما تعلم، ونستغفر لما تعلم، إنك أنت علام الغيوب. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. عباد الله، إن الله يأمركم. عباد الله، اذكروا الله يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.